Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a sabon shiri mai dogon zango, in ji 'yan fim, wato shirin baƙonmu. A daidai wannan lokaci ba baƙo muke tare da shi ba a kafar sadarwa na Sabiya 15 Online News. Wannan ba baƙo ba ne ba, duba da wannan fuskar mun sha wallafa ta a kafar sadarwa ta Sabiya 15 Online News. A daidai wannan lokaci, masu sauraron mu, muna tare da Uncle Saka Bukayo Alexandra Mai. Muna maka barka da zuwa kafar sadarwa na Sabiya 15 Online News.
Ina godiya.
A daidai wannan lokaci Bukaya, a daidai wannan lokaci mun ƙirƙiro wannan shiri na baƙonmu duba da yanayin shirye-shiryen namu, muka ce to kai ne zaka mana opening ceremony, saboda wannan kafar ta sadarwa na Sabiya 15 ɗin taku ce.
Gaskiya ne.
Kuma ba ma manta alheri da aka yi wannan kafar sadarwa, shi yasa a kowane lokaci za mu gayyato Uncle Saka.
Ina godiya.
Masu kallon mu da cewa Sabiya ba za ka sa na kafar sadarwa ba, to Uncle Saka ya fara shiga. Muna baka barka da zuwa.
Ina godiya.
Ga ka a shirin baƙonmu ne yau, da me ka zo mana?
To jama'a, barkanmu da warhaka. Da fatan kowa ya yini lafiya.
Na'am.
So a daidai wannan lokaci, kafin na ce komai, ina so na yi godiya ga ita wannan kafa ta Sabiya Online 15 News saboda dama da suka bani domin na zo na gabatar da wasu 'yan jawabai a wannan sabon shiri da aka fara shi a yau, wato na baƙonmu.
Na'am.
Lallai ina matuƙar godiya.
Na'am. To masha Allah, muna maka barka da zuwa. Uncle Saka, ga mu a cikin weekend, yaya ka gabatar da weekend ɗinka?
A weekend ɗinmu gaskiya sai hamdala, saboda komai ya tafi daidai, komai ya tafi yadda ake so.
Yaya ka tafiyar da shi?
Eh to, yadda na tafiyar da weekend ɗina dai, na yi aikace-aikace na saba na yau da kullum. Sannan da yammacin nan mun je mun ɗan kalli wasa. Duk da dai wasan bai yi yadda muke so ba, amma dai alhamdulillah.
Na'am, to masha Allah. Kamun mu ci gaba, duk da ka kawo mana zancen ƙwallo, masu sauraron mu, a daidai wannan lokaci yau da gobe gaba ɗaya in Allah bayan ta Allah ne, kuma gobe ma ta Bukayo Saka ne zai ƙara shigo a fannin wasanni wanda zai ji jikinsa a hannun babban asista na Mustapha Giwa a fannin sharhin wasanni. A duba da yau an yi wasanni a cikin weekend ɗin da ka ce an yi wasannin ƙwallon ƙafa da sauransu. Yaya ƙwallon ƙafa ta kasance a wannan kwanakin weekend ɗin?
Ƙwallon ƙafa a wannan satin sai in ce abin bai zo mana yadda muka zata ba, kuma ba mu ji daɗin abin da ya faru ba, musamman wasanmu mu Arsenal da Everton wadda ya gabata jiya. Wasa an yi canjaras babu ci. So wannan abu ya tayar mana hankali sosai, ganin cewar ita Liverpool da take jagorantar tebul ɗin ita ma ta yi draw. So wannan abu ya mana ɗaci. Mun tsammata tunda Liverpool ta yi draw kuma saƙo ya riga da ya samu Arteta cewar wannan sun yi draw, to ya kamata wasu dabaru a matsayinsa na mai horar da 'yan wasa ya nuna musu yadda za su yi su yi abin da ya kamata, amma bai hakan ba. Sai ma canji da ya wadda bai dace ba, wadda muka kai wasa ya tashi a haka. Sai kuma wasa na yau da aka yi, wadda dama mu duk wadda aka sha ba wani damuwa ciki, amma dai mu buƙatar mu dai dama da a sha Manchester ne, to amma hakan bai yi ba. Haka Allah ya hukunta, so ba wani abu, za mu tara gaba da su.
A fannin wasanni kenan. To masu sauraro, kun ji saƙon Uncle Saka. Da Uncle Saka, an ce kai mayan cin daɗi ne. A weekend ɗin nan an ci daɗi sosai ko kuwa?
An dai ci abin da aka saba.
To masha Allah, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin, amin, amin.
Bari mu tafi duba da ƙasar mu yadda take gabata, take gudana a daidai wannan lokaci. Uncle Saka, tana yin reverse reverse ne dai haka, tana yin dai gashi gashi. Shin a kai tunaninka ina wannan ƙasa ta mu ta Najeriya ta dosa?
To wannan magana taka babbar magana ce. Wato shi abu da aka ce ya shafi wannan ƙasa tamu ta Najeriya, sai dai mutum ya faɗi iya abin da ya sani, sauran kuma a barwa masana siyasa su yi fashin baƙi a kai. Amma mu a ƙaramin sani na yau da kullum da abubuwan da muke gani da kuma wadda muke ji, tunda mu ma a cikin ƙasar muke, sai in ce maka in dai a haka za a tafi a wannan ƙasa, to gaskiya akwai jan aiki a gabanmu. So kamar yadda aka sani zai ko da yaushe an ce babu abin da ya fi ƙarfin addu'a.
Sai a sake addu'o'i a koma ga Allah domin a sake samun sauƙi akan abin da yake faruwa yanzu haka da mu.
Mutanen ƙasar suna shan wahala kenan.
Ana shan wahala a ƙasa, ana shan wahala sosai sosai, saboda daga mutanen da kake zama tare da su za ka gane cewa ana shan wahala. So wannan ba wani abu ne wanda yake a ɓoye ba, abu ne wanda yake a fili. Tunda a da mutumin da kake ganin cewar zai iya kyautan 1,000 ba tare da ya ji wani abu a jikinsa ba, shi ma yanzu ka bashi 1,000 zai karɓa. So kaga ai an shiga wani hali kuma.
An shiga wani hali.
Sai dai Allah ya fidda mu lafiya kawai.
Amin, amin. Ma'ana dai ƙasar kwata-kwata tana wani iri ne kenan.
A ƙasar mu kam gaskiya a halin da ake ciki kan muna buƙatar samun shugabanni wadda suka san zafin talakawa kuma suka san cewar al'umman da suka bari a nan baya ƙasa su ne suka kai su wannan wajen. To duk shugaban da ya san muhimmancin wayannan mutanen da suka kaɗa masa ƙuri'a, to ya kamata ku a ce ya dawo tushe inda aka yi masa wannan hidima har ya je ga wannan waje domin ya taimake su, ya tallafa musu ta fannoni da dama. Saboda haka ne kawai zai sa wannan zafin da muke ciki na talauci da matsanancin hali ya zo ƙarshe.
To Allah ya ba mu mafita.
Amin, amin.
Uncle Saka, duk da haka dai a cikin ƙasar nan satuttuka da ya wuce an ta yin maganganu a coci-coci da masallatai na magana akan tax reform wadda mataimakin shugaban majalisa ya kai bitan abun. An ta kace na ce kai a mahangarka, Uncle Saka, ya ka hangi tax reform ɗin nan da ma'ana haraji da aka ƙarawa za a ƙara wa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu? Shin kai ya ka hangi abin a tunaninka?
Eh, a tunanina gaskiya wato wannan abu da ya shafi haraji abu ne babba wadda yake buƙatar wadda suka san abin da ya shafi hada-hadar kuɗi da shigar kuɗi. Su ne suke da kyakkyawan bayani game da wannan. Amma mu a layman knowledge namu sai mu ce ba wannan lokacin ne ya kamata a ce an kawo irin wannan ƙuduri ba. Saboda ai mutum bai ƙoshi ba sannan kana ƙoƙarin karɓan wani abu a wajensa. So kaga ai baka nemo hanyar da za a zauna lafiya ba. Amma idan aka ce ana ɗan wadace, in an yi kawo wannan abun ba wanda zai damu. To amma inda ya zamanto cewar mutane wani lokaci kasuwan ma sai ka fito baka yi samu wani cinikin kirki ba, ko kuma dai in wani business kake yi ma dai kaga income ɗin dai ba wani income sosai ba ne, kuma an zo an ce za a saka wannan haraji ɗin, kaga dole a sai mu ce akwai damuwa sosai, saboda zai zamanto cewar kai baka wadatu ba, sannan kuma ita gwamnatin da ya kamata ta wadata kan kuma ta dawo ɗan nakan da kake manage da shi kuma tana so ta sake raba ka da shi. To kaga wannan ana so a sa mutane ne a cikin wata fitina daban bayan wadda muke cikinta. To sai dai mu ce kawai Allah ya fidda mu lafiya game da wannan lamari na haraji. Yes.
Akwai zarge-zargen da aka yi ta yi na cewa shi wannan tax reform ɗin har ana cewa yawanci arewacin Najeriya su za su wahala, a yadda masana suka yi ta sharhi, sharhin baƙi, fashin baƙi, wanda har ake cewa shugaban ƙasa a daidai wannan lokaci fa ya ɗan lafa ne, ba wai ya haƙura ba ne ba game da wannan, domin an ce wata yarjejeniya ne, kamar yadda na ga wani ya faɗa a BBC cewa yarjejeniya shugaban ƙasa ya yi da World Bank na cewa bashin da aka saya ma jirgi, na cewa lalle ita wannan da aka yi ca daga fastoci da malamai sun ce ba su yarda da abin nan ba, ya kaɗan ɗauka, amma ana tunanin za a ci gaba. Shin kuma har ma ake cewa arewacin Najeriya za a cuta, ga ka kai ma haifaffen arewa ne, ɗan arewa, kai ya ka gani abun a haka, duk da ana kiran mu da mu wai 'yan arewaci ma zaune?
Eh, gaskiya ne. Wannan abu directly zai fi shafan mu da nan arewa, saboda ai nan arewan ba mu da masana'antu sosai in ka kwatanta da can yankin. Saboda abubuwan da suke kawo income ma gwamnati ɗin manya-manya, in ka kwatanta mu da can za ka samu can ɗin ya fi. In ka ɗauki kamar jihar Lagos a misali, sai ka ga cewar su dama already sun riga da sun saba da wannan abin da ya shafi haraji ɗin. So ko da za a yi ma su dama ba su da matsala, already suna cikinsa sun saba da wannan. Compared to in ka dawo mu nan yankin mu na arewaci. So wannan abu dai mu ba ma fata a ce ma an yi shi kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To Allah ya ba mu mafita.
Amin, amin.
Bari mu dawo kuma jihar mai albarka, wato jihar Bauchi, wadda kai ma haifaffen wannan jiha ne mai albarka. Uncle Saka, a satin da ya gabata an tattafa mai girma gwamnan jihar Bauchi.
Game da ƙananan ma'aikata sun dara a ƙarƙashin jagorancin Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, wanda ina tunanin kai ma ɗaya daga cikin ma'aikata ne a ciki, wadda yaya ka ga yanayin reaction na mutane da kuma wanda kuka zauna da su da walwalar kuɗi a cikin al'umma?
Wato wannan abu ya zo mana kamar mafarki ne, saboda abu ne wadda tun ana yin sa a labari har ya zamanto cewar ya dawo muna yin sa a tsakaninmu, ana yin ƙus ɗin abin, har kuma ya zo tun ana ganin cewar kamar abin ba zai yiwu ba, sai abin ya zo ya zamanto cewar ya ma fice yadda muke tsammaninsa. So kaga wannan ba abu ne wadda za a yi wasa da shi ba, abu ne wadda ya kamata a nuna shaidar godiya wa mai girma gwamna saboda namijin ƙoƙari da ya yi, saboda ya fita zakka a gwamnonin arewa maso gabas da muke da su. So wannan abu ne da ya kamata a jinjina wa mai girma gwamna saboda ya kankaro mutane da yawa daga cikin wani hali da ake ciki na ƙarancin albashi. So wannan abu gaskiya muna maraba da shi, kuma muna fata wannan abu zai ɗaure. Wannan farin ciki da aka saka a fuskar mutane, muna fata zai ci gaba, saboda in ka duba za ka ga cewa duk da wasu suna ganin cewar a ma'aikata aka yi wa. So ko da a ma'aikaci aka yi, idan bai shafe ka directly ba, ya shafe ka indirectly, saboda za ka samu wani mahaifinsa ne ma'aikacin, kuma albarkacin wannan ƙarin da aka yi a gidansu masu ya ga canji. Wani yayansa ne, in akwai wata kyautatawa da yayansa yake masa, shi ma sai ka samu cewar kyautatawan ya sake fin yadda da ake masa. Saboda menene? Saboda shi ma kyautatawa da gwamnati ta yi wa shi wannan ɗan uwa nasa. So muna ga wannan abu ne wanda ya shafi kowa da kowa, ba wai iya lallai ma'aikata ba ne kawai. So muna godiya da wannan mutuntawa da aka yi, da aka sake ɗago darajar ƙananan ma'aikata a wannan jiha tamu ta Bauchi.
To masha Allah, a daidai wannan lokaci masu kallon mu da sauraron mu, jawabi na abin da Uncle Saka ya fuskanta game da ƙarin albashi da aka yi. Uncle Saka, akwai zarge-zarge da ake ta yi na cewa a cikin ma'aikatan an samu wata abu kamar cewa wasu sukan kira cewa ƙananan ma'aikata ana musu hasaran cewa wai wasu suna cewa to Allah ya sa ya ɗore, ko kuma ai wannan je ka na yi ka ne, ko kuma har ma manyan ma'aikatan ke zargin cewa ba a yi kason da dai ba, wanda har ta kai ta kawo cece kuce a tsakanin al'umma. Ya ka fuskanci abin a ganin a kallon ka?
To ni a yadda na fuskanci wannan al'amari dai, sai in ce ba wani abu da za a tsaya a yi dogon bayani a kai ba ne, illa mu yi ta addu'a ya zama cewar wannan abin da aka shuka mana na alkhairi ya tabbata mu tafi a haka. So maganar wani zarge-zarge da ake yi, wannan a bar shi a gefe guda. Mu dai mu yi fatan Allah ya sa wannan abu yadda aka fara shi ya sa mu ci gaba da cin gajiyarsa har zuwa lokacin da za mu ajiye aiki lafiya.
Wane saƙo za ka isar wa mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, duba da kai haifaffen jihar Bauchi ne, wanda watakil wani makarrabin gidan gwamnati su iya ganin wannan kicibis ɗin, wanda kai ma insha Allah kai ma staff ne. Wane saƙo za ka isar wa mai girma Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi duba da ƙarin albashi da yi?
To saƙon da za mu isar wa mai girma gwamna a nan shine muna masa fatan alkhairi saboda wannan namijin ƙoƙari da ya yi, sannan kuma muna masa addu'a da duk wani abu da ya sa a gabansa na alkhairi Allah ya cika masa burin wannan abu. Sannan muna sake roƙonsa kuma da duk wasu abubuwa da dama suke cikin ajandansa wanda har yanzu ba a riga da an gabatar da su ba, Allah ya ba shi ikon sauke wannan nauyi cikin nasara. Muna sake godiya kuma da wannan dama da ya ba mu domin mu sake murna mu ma mu zama mutane kamar yadda muke gani a wasu wajaje. Muna godiya da wannan.
Wasu mutane sun ta cewa kamar siyasa ne suka mai da abu, cewa wai ai ba Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi kamata a gode ba, wai shugaban ƙasa ne ko ma wasu makamancin haka, suna kiran wanda suke gode mar da matalauta ko wasu munanan zantuka. Shin kai ana ga tunani ya cancanta a gode mar ko bai cancanta ba?
Ya cancanci a gode masa saboda mu ba mu san wani ba sai shi.
Na'am.
So directly mu shi muka sani.
Kawai.
In akwai wani a can ma, to wannan sai dai su a can. Amma mu abin da muka sani, mu shi ne ya mana, kuma shi za mu gode, kuma muna sake gode masa domin wannan abu da ya yi mana.
To masha Allah, masu sauraro kun ji godiya. Bari mu dawo kuma fanni again, fannin ma'aikatan. Duba da da ana complain da kace na cewa albashin yayi kaɗan, shi yasa ya jawo koma baya a fannin ilimi, fannin ma'aikata da sauran lafiya da sauran abubuwa. Mu ɗauki fannin ilimi a daidai wannan lokaci. Wane kira za ka yi wa ko kuma shawara za ka bar wa malaman makaranta, duba da yanzu za ka ga malamin makaranta ya wuce 80. Wani ya tafi 90. Yaya Uncle Saka, me za ka ce game da kira ga malaman makaranta a farko?
To kira da zan yi wa malaman makaranta a nan shine, dama kafin a ɗauke mu wannan aiki, mun sai da muka yadda muka ce za mu yi wannan aiki. To kuma a hakan ake yin aikin. So tunda kuma wannan abin alkhairi ya zo ya same mu, to sai a sake zage dantse, a ƙara ƙoƙari akan ƙoƙarin da ake yi da, saboda ilimin namu ya sake samun inganci. Sannan kuma duk wani abu da zai kawo kuma bayan ilimin, sai a kawar da wannan tunanin, a tsaya a yi abin da ya kamata. Tunda komai dai yana tafiya yadda ya kamata. So kiran da za mu yi kenan wa malamai 'yan uwanmu.
To da sauran ma'aikata fa na ƙananan hukumomi wadda suke da matsakaicin albashi ɗan kaɗan a da, wane kira za ka musu duba da yanayin an ɗan samu wani tagomashi?
Duk kiran ɗaya ne, kowa dai ya tsaya ya riƙe aikinsa, ya yi abin da ya kamata. Saboda kai kanka idan kai abin da ya kamata ma, ka sani daɗin da za ka ji a jikinka ma na cewar kana abin da ya kamata daban ne. Sannan kuma za ka ga shi Allah da kansa yana shiga lamurinka, yana ƙara maka wasu albarku da baka yi tsammani ba. Saboda menene? Saboda zuciyarka da ya duba kana da clean heart, ka tsaya ka riƙe abin da kake yi hannu biyu tsakaninka da Allah. So wani lokacin Allah sai ya kawo maka wani buɗi ma ta wani wuri wanda baka yi tsammani ba. Sai ka kuma a sakamakon wannan abin da ka tsaya kake yin sa tsakani da Allah, Allah zai duba kuma sai ka ga ya kawo maka sauƙi ta wani wajen.
Na'am. To lallai mun sha lecture ma'aikata, da fatan kun ji, kuma Allah ya ba mu ikon aiki gaba ɗayan mu. Ga mu bari mu je mu ƙara shiga fannin siyasa again. Uncle Saka, ga ka mu ɗauki siyasan Arewa, Bauchi ta Arewa, ma'ana Bauchi North. A daidai wannan lokaci, Uncle Saka, ya kake kallon siyasar Bauchi North yadda ta kasance da jagororinta a daidai wannan lokaci?
To a zance na zahiri dai, siyasa kamar yadda aka ce rigar 'yanci. Sannan kuma ita siyasa za ka samu wani lokaci abin da yake daidai a wani waje, a wani wajen sai ka samu ba daidai ba ne. Kamar kai in ka faɗi ra'ayinka. So ni abin da zan faɗa a nan shine, a wannan Bauchi ta Arewa da muke ciki dai, sai mu ce daidai gwargwado dai muna ganin ƙoƙari da ake yi, saboda muna bibiyan media, muna ganin abin da ake yi. Wani lokaci kuma muna gani ma a zahirance abin da ke gudana. Sai dai mu sake ce musu su sake ƙara ƙoƙarin da suke ɗin a kan na da ɗin, su sake ninninkawa, saboda har yanzu akwai wadda ba su samu wannan romon dimokuraɗiyya da ake faɗa ɗin ba. Akwai su wadda kuma a halin da ake cikin ya kamata a ce wannan romon ya same su har inda suke.
To masha Allah. To abu na gaba, Uncle Saka, shine ga ka a Federal Locus, ma'ana yankinmu na Federal Locus a nan cikin garin Azare, wanda kuma kuna ɗaya daga cikin wani babbar anguwa a cikin garin nan mai dogon tarihi, wanda ba wanda bai san yaya yanayin mu'amalar ku da 'yan siyasa kafin mu je kuma ayyuka na ci gaba da suka kawo muku a Federal Locus yankin ku. Duba da kuna da ɗan majalisar tarayya na jiha, kuna da ɗan majalisar wakilai na tarayya, kuma kuna da ɗan majalisar dattawa. In muka ɗauke su gaba ɗaya har zuwa kansiloli, Uncle Saka, mu ɗauke su, yaya alaƙar ku suke da mutanen Federal Locus a cikin garin Azare?
Wato magana ta gaskiya, muna da kyakkyawan alaƙa da wayannan shugabanni namu, tunda kusan duk lokacin da aka ce maka lokaci na kamfen ya zo, sukan yi tattaki su shigo a tara jama'a, a yi jawabai, a yi bayanai Na kawo ci gaba, sannan kuma jama'a suna ba da haɗin kai, suna fitowa ƙwansu da ƙwarƙwatansu su kaɗa ƙuri'arsu har a kai ga nasara. So amma wani abu ɗaya da yake mana ciwo wadda Yau dai ni ina ga na samu dama da zan furta, shine a matsayinmu na wadda yake muna kaɗa ƙuri'a, muna yin zaɓen nan, kuma mu ma muna cikin wannan yanki, ya kamata a ce ƙoƙarin da ake mana mun san ana mana, amma a sake mana wannan ƙoƙarin.
A Federal Low-Cost.
Kamar in ka ɗauko abin da ya shafi ba da appointments da kuma ko wani filling form na soja ko police, ban taɓa ji idan an taɓa kawo mana wani slot a unguwarmu ba.
Na Federal Low-Cost.
Eh, ban taɓa ji ba, ko kuma an yi ban sani ba, da yake ban cika bibiyan wasu abubuwan ba. Amma dai ya kamata, kamar yadda muke gani ana posting a za an ba da kaza, an ba da kaza, a ce ko da a ce duk lokacin da aka kawo, mu ma unguwar mu aka kawo mana ko da ƙwaya ɗaya ne. A haka ana rage mana, a haka ana rage mana, mun san lallai ana damawa da mu a cikin wannan abu da ake, saboda nan gaba idan an sake zuwa, kaga mutane za su sake jin daɗi a sake fitowa ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu a sake yin abin da ya dace a lokacin zaɓe. So muna kira da babban murya a sake duba mana wannan waje, ɗan slot da ake ɗan bayarwa na ɗaukan aiki, abin da ya shafi police ko soja da navy da sauransu, a ce ko da guda ɗaya ne ana bamu. To in ana bamu, gaskiya za mu ji daɗi, kuma kawai sai dai mu ce Allah ne kawai zai biya saboda wannan abun alheri da aka yi mana. So muna kira da wadda abin ya shafe su, su taimake mu su isar mana da wannan koke namu, a duba mana wannan fanni.
Na'am. Duk da dai ga mu ne again a cikin Federal Low-Cost again. Uncle Saka, tun daga 1999, daga fara mulkin demokradiyya, Federal Low-Cost dai tana nan a lokacin. Kuma an dama da ita a fannin siyasa. Ba ɗauki siyasar mu na cikin Katagum Local Government a daidai wannan lokaci. A kai sanin kanka, wani gudunmawa, wani ci gaba ka gani aka kai wa unguwanku na Federal Low-Cost daga fara siyasar demokradiyya, domin wata kuma kun sha ruwan demokradiyya, ko kuma wani ƙalubale ne in muka ɗauka a ciki?
Eh, ci gaba dai kusan za mu ce in ka ce mu ɗauko abu guda ɗaya wadda aka kawo mana, kusan sai in ce maka babu wani abu da za mu nuna kai tsaye in banda bai kwanan baya dai an kawo mana makaranta. Wannan makaranta da aka kawo, mun yi murna matuƙa kuma mun yi farin ciki.
Tun daga 1999, in na fuskance ka.
An kawo mana makaranta.
1999 An kawo muku makaranta firamare ko na Mun ɗauki ɗaya.
An kawo mana makaranta primary, eh. So bayan wannan dai, ni a wanda na sani kenan, bana tunanin akwai wani abu da zan iya nuna shi directly in ce sanadiyyar wannan romon demokradiyya ne muka same shi. Sai kuma wani lokaci dai haka ɗan ciko dai na da damuna haka dai, na san akan yi ƙoƙari akan ɗan kawo mana wani lokaci.
Ciko?
Eh, ciko na hanya.
Har yanzu a wannan lokacin da ake wayewa, Uncle Saka, ba wuce maganar ciko ba.
Eh, to ai hakan ma an yi ƙoƙari tunda abu ne wadda a unguwar dai ba a yi ba kuma aka zo aka mana, haka sai mu ce ai an yi mana ƙoƙari ta wannan ɗin.
Ma'ana kenan na fuskance ka, a Federal Low-Cost babu wata takamaimiyar ko culvert
Ba mu da kwalbati, ba mu da kwalbati. Yes, ba mu da kwalbati.
To yanzu menene babban problem na unguwar Federal Low-Cost a nan cikin garin Azare? Domin masu sauraron mu suna kallon wannan filin naka ne.
Eh, babban damuwar mu gaskiya, muna buƙatar a ce an mana ko da clinic ne ko maternity, saboda mu samu sauƙin matanmu masu juna biyu su samu sauƙin tafiya cikin gari, tests da antenatal da sauransu.
Da naku ne da
In aka ce an kafa mana namu a cikin unguwarmu, kaga za mu ji daɗi sosai, kuma mutane za su samu sauƙi wannan tafiye-tafiyen. So ko da maganin gurin shaka tafi ne kawai in aka mana dai, mun san eh an dama da mu a cikin wannan siyasa da ake yi, sannan kuma mun ci ribar wannan demokradiyya da ake yi. Sai kuma kamar yadda kai magana, Shekara 2 da suka wuce, an sake saka mana birji, ina jin daga bakin hanya har zuwa cikin anguwa. An yi ƙoƙarin wannan ma an saka mana birji. So bayan wannan dai ina ga ba wani abu da aka yi wadda ni na sani wadda yake ya shafi mulkin dimokuraɗiyya da muke cikinsa a yanzu haka.
Wanne ne babban fatanka a daidai wannan lokaci a unguwanka, tunda kai asali ne mutumi ne wanda kake da alaƙa da mutanen cikin gari har ma da wasu 'yan siyasa a daidai wannan lokaci? Wataƙila wannan clip ɗin namu ya iya isa wajen da ya dace. Kuma dama an ce baƙonmu ne, shi wannan shirin na baƙonmu zai taɓa kowane fanni. Me za ka ce game da wannan? Menene babban fatanka?
Babban fata na shine kamar yadda aka ɗauki alƙawura lokacin kamfen da lokacin zaɓe. So a cikin abubuwan da aka faɗa, ko da ba a yi gaba ɗaya ba, a ce dai an taɓa wasu daga ciki. So ina ganin aka mana haka, mun san lallai an san da zaman Federal Lowcost, an san da zaman unguwarmu, sannan an san da zaman mutanen da suke cikin wannan unguwa, sannan kuma an mutunta mutanen wannan unguwa. In aka mana haka, za mu fi kowa farin ciki da jin daɗi wannan mulkin dimokuraɗiyya da ake ciki. So muna roƙo da duk inda suke da haƙƙi na sauke wannan nauyi da su taimaka su sake dubawa duk abin da ya dace yadda ake a sauran wasu unguwanni da sauransu cikin gari, a ce mu ma muna ɗan cin wannan gajiya ta romon dimokuraɗiyya.
To masha Allah. Masu sauraro, kamar yadda kuke ji, muna tare da kar ku shagala da jin labarin dimokuraɗiyya, muna tare da Alexandra Ishaku Jan Wando, wanda ɗaya daga cikin manyan matasa na Federal Lowcost kuma nan cikin garin Azare. Alexandra, bari mu ƙara dawowa baya. A dai zancen Federal Lowcost idan muka duba. Alexandra, ya labarin, me za mu ce game da campaign? Lokacin campaign an taɓa muku wani alkawari ne wanda kuma har yanzu alkawarin bai cika ba?
Eh, ai alƙawura kan an yi su daban-daban, wadda daga ciki dai ina ga idan an yi wasu ma dai, sai in ce a cikin kashi uku a misali, mu ce an yi kashi ɗaya, ko kuma mu ce an yi kashi ɗayan an yi rabinsa. So still koke ne kuma da roƙo da yadda aka zo aka yi wannan alƙawura da kuma yadda aka zo aka yi ta wannan zantuka lokacin wannan campaign, da a taimaka a zo cikin unguwar a duba yanayin yadda unguwar take, abin da ya dace a yi mana, a yi mana domin ma mu amsa suna masu cin ribar wannan dimokuraɗiyya da ake ciki. Yeah.
An muku alƙawari ne?
Eh, alƙawuran da aka yi ba sai lallai na zayyana su a nan ba. Amma su wadda abin ya shafa sun sani. So daga ciki wadda suka sauke sun sani, wadda ba su sauke ba sun sani. So muna roƙo su taimaka su zo su sake duba mu da idon rahama, su fidda mu daga cikin wannan yanayi da muke ciki.
Na'am.
Eh.
So a duka duka dai kafin mu tsallaka abu na gaba, mun kusa zuwa ƙarshen shirin. Uncle Saka, yaya mutanenmu na yankin Katagum a daidai wannan lokaci, especially matasa mutanen ka ne? Kullum kana yawan kiran su, ka kira su, ka musu jawabi na farko, ka ja kunnen su, ka ja kunnen su, Uncle Saka, akan dogaro da kai. Wasu sukan ce mutanen Arewa wai mutane ne wai ci ma zaune. Yaya mutanen ka na Katagum, na Azare, especially Azare da yankin Katagum gaba ɗaya?
To alhamdulillahi, gaskiya a nan yankinmu na Katagum sai san barka, saboda muna ganin ci gaba a wajen matasanmu yadda suke ƙoƙarin dogaro da kansu a irin sana'o'i da suke yi da kuma kasuwanci da suke yi. So sai mu sake kira ga wanda ba su riga da sun saka kansu a cikin koyon wasu sana'o'i ba ko kuma wani kasuwanci ba, da su duba na kusa da su, su ga yadda suke tafiyar da al'amuransu, domin su ma zamanto cewar sun shiga jerin matasa wadda za a kira su masu dogaro da kansu. So fatan da zan yi a nan shine Allah ya sake buɗa wa matasanmu, sannan ya sake ba su hikima da basira yadda za su sake nemo wasu ayyuka da za su taimaki 'yan uwansu da shi, wanda za su dogara da kansu.
Na'am. Ga mu a watan Disamba a daidai wannan lokaci, kuma wata ne na Christmas a daidai wannan lokaci. Wanda ana kyautata zaton cewa mai girma gwamna zai ƙara nasa mutane kaya saboda Christmas. Uncle Saka, wane shirye-shirye kake da shi a cikin Christmas ɗin nan da ya matso a daidai wannan lokaci? Duba da wannan Christmas ɗin special ne, da kana cikin alheri dumu-dumu. Me za ka ce kuma wani shiri kake yi?
To ka san kamar yadda na faɗa maka, ƙasar already muna cikin wani yanayi. So yanzu lokacin da za a tsaya a shagala a kashe kuɗi akan wasu bukukuwa ya wuce. Yanzu ba wannan lokacin ba ne. Saboda January ne a gabanmu. So duk abin da mutum zai yi sai ya zamanto cewa yana yin sa da hangen nesa. So abin da ya sawwaƙa da daidai gwargwado wadda ba za a rasa ba, za a yi shi, amma kuma kar mutum ya yi rawa ya wuce misali. In ka ɗan yi daidai sai ka haƙura. So shine abin da nake nufi in the sense that ba wai ina nufin ka yi ta rawa ba. Ina nufin yanayin hidimomin da za ka yi ɗin.
Bahaushe ya gane.
Yawwa. Ɗin ya zamanto cewar kar ka ga abin da wane ya yi kai ma ka ce sai ka yi yadda wane ya yi, ai wane ya yi kaza ko wane ya yi kaza. Ai aka ce, Hausawan suka ce idan wani ya ci nama, kai sai ka nemi ƙaragon ka ci in baka da kuɗin nama. Dukan ku za ku je ku haɗu a gindin randa a wajen shan ruwa. Ka gane ai?
Na gane.
So kaga ai duk buƙata ta biya. Kai shi ya ci naman sa ya ƙoshi, kai ka ci ƙarago ka ƙoshi, amma a ƙarshen duk ruwa za ku nema ku sha. Yawwa, so sai a tsaya a yi abin da ya kamata, kar a shagala a zo kuma a shiga sabon shekara da bashi.
Gaskiya ne. To, Uncle Saka, duba da ga shi ne muna cikin wannan lokaci wanda mun gano ka a kana ɗaya daga cikin mutanen da suke zama ƙirjin biki a lokacin da ake gabatar da bukunkuna na abokananka, kama da musulmai ne ko kuma Kirista. Wanda a daidai wannan lokaci kowane biki za a ganka a gu. Ku ne ƙirjin biki. Ba na manta akwai wata shegiyar suit da na taɓa gani. Ko wata shegiyar suit da na taɓa gani wanda Uncle Saka ya ɗinka a biki ginin abokananka su waye za a ga yi. Uncle Saka ina ya saka gaba a daidai wannan lokaci game da maganar iyali ko aure?
Wato maganan aure kusan kullum maganan da ake min kenan. Dan har akwai wani laƙabi da ake min, Ango at 40 is ango forever. Wadda ni na sa wa kaina wannan laƙabin a wani post da na taɓa yi shekarun baya. Na ce ni sai na yi shekara 40 kafin nan na yi aure.
To, Uncle Saka yana nawa yanzu?
Yanzu dai ina 30 da ɗan ɗori. Sannan kuma shi magana na aure abu ne wanda yake ba a yi wa mutum dole akan maganan aure, saboda babu wanda zai zauna maka da wannan mata. Sannan idan aka yi maka auren nan fa, kowa watsewa zai tafi ya barka da wannan mata. So shi yasa ake so ka tsaya lokacin da Allah ya yadda ya amince za ka yi wannan auren. Ba wadda ma zai maka magana auren. Kai da kanka za ka ji ka matsu, kana buƙatar kawai ka yi wannan auren saboda menene? Saboda lokacin ka yayi. Amma irin wannan ɗin da ake matsawa mutane su yi aure ko a dinga magana wane bai aure ba. Mun ga aure da yawa wadda za mu iya ba da misalai ma, wadda hakan ɗin ya jefa auren bai ɗore ba, ko kuma ga auren ba a samun zaman lafiya a ciki saboda already aure ne wadda aka yi shi daman ba akan nufin Allah ba, ba kuma a lokacin da Allah ya tsara a yi wannan abu ba. Abu ne wadda aka yi shi kamar saboda an ce, an ce, ko kuma wane ya yi, wane yana yi, ko kuma ƙawayena ni suna yi, suna yi, ni ma bari in nemi wannan, ko kuma a'a, abokaina duk sun yi aure ni ban yi ba, ko ana mun gori ana wannan, sai ga mutum ya je ya faɗa cikin rijiya, kuma ka ga kai tsalle ɗaya ka faɗa sai ka duba ka fito ba.
Gaskiya ne.
So sai mu ce Allah ya nuna mana lokacin da mu ma za mu shiga daga ciki, mu ma sai mu ji abin da ma'auratan suke ji.
To, abu na kusa da ƙarshe, Uncle Saka, shine akwai mutanenmu masu kallon mu a daidai wannan lokaci da yawa, da abokananka da 'yan uwanka da sauransu. Ka saba isar da saƙon gaishe-gaishe a daidai wannan lokacin. Wane saƙon gaishe-gaishe za ka isar wannan fili a abokananka da sauran mutanenka da dai abokananka dai na fannin shago, aiki da sauransu?
Wato kamar yadda ka sani, an ce dambu in yayi yawa baya jin mai. So zan faɗi sunan wasu, wasu kuma ba su sunansu ba, ba kuma saboda ko ba sa cikin abokanai na bane, sai dai saboda time ɗin ba zai bari na faɗi sunan kowa ba.
Eh, amma dai muna so mu ji kan.
Eh, so da farko dai zan fara da Uncle Boss mai gemu. So ina maka fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. Sannan sai mu dawo nan Gambo Wizi, baban baby, shi ma ina mata fatan alkhairi. Sannan sai mu dawo kan wasu yayunmu su ma kamar irin su Sunusi Musa Buki, su Coach Muhammad Bello Madaci.
Madaci na
Aha, irin su Aminu Polish, shi ma yayanmu ne. Sai mu dawo nan kuma abokanan mu haka irin a ce su Usman Dukko, su Sunday Airtel, su Ansawe, baban baby, shi ma matarsa ta haihu, ina masa fatan alheri shi da baby. To suna da yawa da gaskiya. So sai dai mu ce Allah ya sake ba mu zaman lafiya, ya sake mana haɗin kai kamar yadda muke ciki a yanzu.
Na'am. Akwai abubuwa guda biyu kamar quiz ne wannan. Abu guda biyu, Uncle Saka. Uncle Saka, da soyayya da abota, wanne kake so?
Eh, soyayya da abota. Ok, to abotan da mace kenan ko kuma?
A kawai a fannin abu, ka fi son soyayya ne ko kuma ka fi son abota? Wanne ne?
Eh, to ni na fi daraja abota akan soyayya.
Me yasa?
Saboda ai shi aboki da kake gani, wato aboki ɗan uwa ne, wadda shi aboki zai iya rufa maka asiri, wadda mace don kuna soyayya da ita wani abu ya faru da kai ba damuwanta bane ba, ba ta rufa maka asiri kamar yadda shi wannan aboki naka zai rufa maka wannan asiri ba. So kaga a nan sai ka ce soyayyar ba ta kai abota ba. Sai dai in aure kai, in soyayya ne ta leading ɗinka kai aure, amma in dai normal soyayya ne haka na kan titi, to abota, na fi daraja abota akan soyayya.
Gaskiya ne.
Eh.
So sai kuma quiz guda biyu, wanda wannan shi a shafin ƙwallo ne guda biyu. Uncle Saka, an baka maka, an rubuta sunayen clubs guda guda uku, guda biyar. Aka ce ka je ka goge wani guda guda uku, ka bar guda biyu a ciki. Uncle Saka, wanne za ka goge? Real Madrid, Manchester United, Barcelona, Arsenal, Chelsea. Aka ce Ka goge team ɗaya har abada an daina yin sa, wanne za ka fara gogewa?
In goge guda nawa? Eh, to team ɗin da zan fara gogewa, wadda in an goge ba za a sake yin sa ba, Manchester United zan goge.
To in aka ce kuma a sake goge guda biyu?
Eh, sai in goge Madrid.
Ya goge Na'am.
Sai in goge Chelsea. Eh.
So
Amma Barcelona da Arsenal wannan gida ne. Eh.
To in kuma aka ce ga guda biyu, wanne za a goge?
Eh, sai a goge Barcelona, sai a bar Arsenal.
Okay.
Eh, a bar giwa ta yi sha'aninta. Eh.
Wannan shirin dai na shiga fannin giwa, Mustapha Giwa na gobe insha Allah Uncle Saka zai ƙara bayyana a daidai wani lokaci. A duka duka mun kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi na baƙonmu, kuma wannan shine baƙo karo na farko a kafar sadarwa na Safiyar Bitin Online News. Gobe a kasance da mu a daidai wannan lokaci domin a gabatar da sabon shiri mai taken shi wannan shirin sharhin wasanni kamar da muka sake gano muku. Uncle Saka zai ƙara shigowa wannan at the same time insha Allah. Muna maka barka da zuwa wannan kafa, kuma mun gode, Allah ya bar zumunci da wannan kafar sadarwa.
Na gode, Malam Zabiya.
Kuma ko ba buɗe take da dukkan wasu mutanen ka duk lokacin da kake da abun faɗa, musamman akan Federal Locus ko wani abun da ya shafi ko da zai kalubalance mu ko a comment section, za mu zo mu kafa wa Uncle Saka kyamara ba tare da ni ba, ka faɗi dukkan albarkacin bakinka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna godiya.